بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Talata, 7 ga watan Safar, shekara ta 1448, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya bar garin Makka ya koma garin Madina, wanda ya daidai da 21 ga wata na bakwai, shekara ta 2026 har miladi. Tafiyar ba cikin Alkur'ani mai girma, kamar da muka saba dukkan sati-sati tsakanin magariba da isha'i muna zawa mu saurari zancen Allah. Muna cikin Suratul Shu'ara. Satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta gomiya ta 99, 89. Muna bayani akan kisar Annabi Ibrahim alaihi salam. Mun yi bayanin Annabi Musa, sannan mun yi bayanin Annabi Ibrahim alaihi salam. Za mu iya sa sannan kuma shiga cikin kisosin annabawa na gaba. Malami, Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون؟ فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah ya ce Wa uzlifatil jannatu, a rannan za a kusanto da aljanna. Wa idza jannatu uzlifat, za a kusanto aljanna gawa lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Allah sa mu cikin Allah zai kusanto da gidan aljanna ga masu kare dokokin shi.
آمين.
Kuma wa burrizatil jahim, za a bayyana wutar jahim, amma lil gawiyin, gabatattu. Allah kare wutar jahim.
آمين.
Wa qila, za a ce musu suwa su wannan batattun. Wa qila lahum, za a ce musu aina ma kuntum ta'buduna min dunillahi, wai ina abin da kuke bautawa ba Allah ba, ina suke? Ku kira su. Ina sulatan naku, ina su uzzan, ina gumakan, ina abin da kuke bauta ba Allah bai zo cece ku? Shine Allah ta hal yansuruna ku ko ɗaya, wai za su iya taimakon ku? Ba sa iya ba. Aw yantasirun, ko kuma sa iya taimakawa kansu? Ko wanne babu. Ba sa iya ba taimakon ka, kuma kansu ma ba sa iya mai taimakawa. To a ranar Allah ta fa kubkibu fiha hum wal ghawun. A ranar Allah zai tattara abun bautan, abin da ake bautawa da shi da batattun duka, Allah zai kifa sa su mai wutar jahim duka, da mai bautar da abin da ake bautawa, ba su kaɗai ba. Allah ta wa junudu iblisa ajma'un, da rundunar iblis gabaki ɗaya Allah zai haɗa su duka kiwa su cikin wuta. To in an jefa sun ta kuma za su shiga hayaniya. Qalu wa hum fiha yahtasimun, za su yi ka faɗa lokacin da suke cikin wuta suna jayayya tsakanin wadawa, tsakanin mabiya da masu bikin, tsakanin gumakan tsabakaki wanda ka bautawa ba Allah ba, za ka jayayya. Za su yi ka cewa tallahi in kunna la fi dalalin mubin. Wai a gaban Allah sun ce mun rantse da Allah, in kunna, lalle mun kasance, la fi dalalin mubin, A cikin bata mabayyani. Me batan naku? Idh nusawwikum bi rabbil alamin. Wai hal a duniya da muke daidaita ku da ubangijin ɗalibai, wai yanzu za su yi nadama, sai a gaban Allah za su gane wai ashe sakarci suka yi da suke haɗa Allah da wa'annan mutanen. Za su ce musu gaskiya mu da kan mun san muna kan bata. Idh nusawwikum bi rabbil alamin, tunda muke haɗa ku da ubangijin talikai. Za su ce wa ma adallana illa al-mujrimun, ba wanda ya batar da mu sai lalatattu. Gashi a yau fa malana min shafi'i, babu wani wanda zai zo cece mu. Ai babu da dama ta kare. Kai wala sadiqin hamim, ba ni da wani aboki na kusa wanda nake ji. Hamim shine abokin ka wanda duk abin da za a yi yana tare da kai. To a ranar babu shi. Za su ce ka nadama za su yi ranar da dama ta aiki, za su ce falau anna lana karratan, ina ma a ce muna da damar komawa duniya. In kun koma me za ku yi? Wai falakuna minal mu'minin, mu kasance cikin masu imani. Ai dama ta barka. A nan duniya ake cewa kai imani, kai imani, sai da kai za a sa ka wuta, wai za su ka ta falau anna lana karra, ina ma a ce muna da damar komawa duniya, falakuna minal mu'minin, mu ma sai mu kasance cikin masu imani. Dama ta barka. Sai Allah ce inna fi dhalika la'aya, lalle a cikin wannan labarin akwai abin lura, akwai dalili. Amma wa ma kana aktharuhum mu'minin, duk da haka diyansu ba sa imani. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, da huwa al-azizu, shine mabuwayi, ar-rahim. Yanzu mun kare kan gabata kissar Annabi Ibrahim alaihi salam, kai tsaye za mu je kan kissa ta Annabi Nuhu alaihi salam. Malamin Allah ya ce:
كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Kissa ta uku, Allah ta kazzabat qaumu Nuhin al mursalin. Mutanen Annabi Nuhu sun karyatar da manzanni. Manzo nawa? Mutum ɗaya. Karyata ɗaya kamar karyata duka ne. Kaga ta kamar kazzabat qaumu ba ta ba al mursal kai mursalin, sun karyata manzanni. Domin karyata manzo ɗaya kamar ka karyata me duka ne. Idh qala lahum akhuhum, ka tuna yayin da dan uwansu ya ce musu, waye dan uwan nasu? Nuhun, Annabi Nuhu ya ce yanzu ala tattaqu, yanzu ba kwa jin tsoron Allah? Inni lakum rasulun amin, lalle ni a gare ku dan aike ne, manzo ne amincacce. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa atiqun, kuma bi abin zan gaya muku. Kuma ku sani wa ma as'alukum alaihi min ajr, ban tambaye ku ba wani lada akan nasiha da zan muku. In ajri illa ala rabbil alamin, ni sakamako na yana wajen Allah ubangijin mi Talikai.
Talakai.
Ba na son ku ya gurin ku. Ya ƙara maimaita musu fattaqullaha ne, ku ji tsoron Allah, wa aqiqun, kuma biyayya. Kaga me diya musu wani gargaɗin takawa uku ya ka musu. Can ya ce iz qala ma'ahum ala tattaqun, nabi ya ce fattaqullaha wa aqiqun, ya sake maimaita fattaqullaha su uku, ya musu gargaɗi da mi akan dokokin Allah. Wace amsa za su bashi? Qalu, sai suka ce mishi yanzu anu'minu laka, ha mu za mu yarda mu bi ka, Mu za mu yi imani da kai, wattaba'aka al-arzalu, masu bin naka wa kaskantattu ne, babu wani mutumin kirki, babu wani babban mutum, kawai talaka da masu ka za mu bi ka. Wasu a ganin su kawai su tunda masu bin annabi Nuhu ba masu matsayi ba ne, to su ba za su yarba su gama inuwa da ƙananan mutane. Kaga girman kai fa, girman kai yana hana kamshi gaskiya.
Gaskiya ne.
Kawai kai dan me za a ce wanda yake amsar abin, wanda yake sauraron annabi Nuhu kawai ƙaramin mutum ne, bi ma'ana ba mai matsayi ba ne. Shi ko annabi Nuhu sai ta to kuma ya zan yi? Qala wa ma ilmi bima kanu ya'malu. Ita to ni me na sani abin da suke aikatawa? Ba da masani, Allah kaɗai sai me suke yi, ni ina ruwana. In hisabuhum illa ala rabbi, hisabunsa a wajen Allah yake, hisabunsa a wajen Ubangiji, ta ya zan kore su? Sai ta lau tashurun, da za ku gane, da kuna masu ganewa, kamata kusan ba ni ba nake ba da shiriwa, a hannun wa take?
Allah.
Hannun Allah take. Sai ce to ku sani, wa ma ana bi taridil mu'minin, gaskiya ni ba na koran mu'minin. Duk mutumin da ya ba da gaskiya ga Allah to shine naka. To dan me kawai dan bashi da hali zan kore shi, kai kuma ga ka da matsayi ko baka amsar me?
Gaskiya.
Sai ta ku sani, in ana illa nadhirun mubin, ni kawai mai gargaɗi ne in bayyana muku kaza, ko ku ɗauka ko kar ku ɗauka, tare nake faɗin magana da mai matsayi da marasa matsayi da mai kuɗi da talaka, tare ake waɗiya kalmar. Wanda ya amsa shi yake ga tayi daidai da shi, wanda yake ga bai amsa ba, ba a hannuna da yake wani. Kalu da suka gani kuma fa kaga shekara nawa yi? 950 yana wannan wasan, shekara 950, shekara 1000 ba shekara 50. Amma a ƙarshe ta suka mishi kalu, suka ce la illam tantahi ya Nuhu, ya Nuhu, in baka hannu ba daga wannan wa'azin da kake mana, la takunanna minal marjumin, za ka kasance cikin wanda za mu jehe kaza ne. Kaga kawai da ya ce ji tsoron Allah, kuma dan ya ce bai kori ba masu ƙaramin ƙarfi, ta suka in ku ba zai fasa ba musu gaya musu wannan wa'azin, to shi kuma zai kasance cikin wanda za mu da za ce. Da ya ji haka sai ta ya Allah, kai ka aiko ni in aika saƙon, na faɗi sun je ba su yarda ba, to Allah ga kai ga su. Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji na, inna qaumi kazzabun, mutane sun kare ta ma. Dan haka faftaha baini wa bainahu, kai hukunci tsakanina da su, ya Allah ka shiga tsakanina da su, fatahan matuƙar shiga tsakiya, matuƙar yin hukunci, kuma wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin. Allah ka kare ni, ka tsiratar da ni da waɗanda suke tare da ni cikin mu'mini. Yanzu annabi Nuhu ya zo ya azi shekara 900, ƙarshe an ce za a jehe shi, sai ce a ai faɗan ba na bari, bari in gaya wanda ya aiko ni. Sai ce ya Allah, saƙon da kace in faɗi na zo na faɗi, amma sun ƙaryata ni. To ya Allah ka shiga tsakanina da su, kai mini hukunci tsakanina da su, kuma ni da wanda suka yi imani Allah ku fitar da mu. Allah sai ya amsa mashi addu'a ta fa anjaynahu, Allah ta sai muka tsiratar da annabi Nuhu, sai muka kuɓutar da shi, ba shi kaɗai ba, wa man ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi a cikin me, fil fulkil mashhun, a cikin jirgin ruwa wanda aka mishi lodi, wanda aka makara shi da mutane da dabbobi. Domin ci aka yi komi a sa cikin shi, komi a sa kala biyu, duk abin da gani a yanzu a doron ƙasa to iri iri ne wanda suka shigo mai jirgin ruwa. Mutum aka sa, dabba kaza, rago, duk abin da kasance aka sa mai aure, to su ne suka aiwa yanzu. To sai da aka naƙira wannan mai ba to ke sai Allah ta thumma agraqna ba'dul baqi, sannan daga baya sai muka dirmiyar da sauran mutanen garin. Sai Allah ta inna fi zalika, lalle a cikin wannan labarin na aka maka gaskiya, ka ce baka amsa ko ka ce ai masu ƙaramin ƙarfi ne suke amsa, Allah ta maka la'aya, akwai wa'azi. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma duk da haka yawan su ba sa imani. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka da huwal azizu, shine mabuwayi, arrahimu, shine mai jin kai. Wanda take kisar annabi Nuhu alaihi salam ma da kuma sai wace.
كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. وإذا بطشتم بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعملون. أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Yanzu kuma za mu saurari kissa ta huɗu bayan mun ji ta Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, yanzu sai ta Annabi Hud da mutanen shi. Allah ta kazzaba ta'adul mursalin. Adawa mutanen Annabi Hudu sun ƙaryatar da manzanni. Wasu manzanni Annabi Hudu ne zai ƙaryata shi kaɗai, amma matsayin duka manzanni ne. Idza qala lahum akhuhum Hudun, ka tuna yayin da ɗan uwansa Annabi Hud yake ce musu yanzu ala tattaqu, yanzu ba kwa jin tsoron Allah, ba kwa kare dokokin Allah. Shi ma ya ce inni lakum rasulun amin, lalle ni a gare ku dan aiki ne amincacce. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa atiqun, biyayya. Shi ma ya sake gaya musu wa ma as'alukum alaihi min ajr, ni ba na ta ku ba ni lada, ban ce ku gangama mun kuɗi. In ajri illa ala rabbil alamin, ni lada na wajen ubangijin talikai. Sai ya ce kuma akwai wani aiki da kuke bai kamata ba. Su yanda adawa suke, sai su samu kan tudu. Ka san duk garin kana neman gurin holiya sai a ce maka je kan tudu. Sai su yi gine-gine na gurin holewa, na sharholiya, wanda ko mutum zai wuce ba sai maka bakwatamci ba. A cika bayin gurin banna akan gangare saboda ba mai ganin gurin, amma sai a nemi tudu sai a gini sai a yi shi. Shine sai ta yanzu a tabununa ayatan, yanzu kuna gina abin da ke aya ne gine-gine, dogayen gine-gine, gidaje, bi kulli ri'in, a dukkan wani saman tudu sai ku je ku gurin sharholiya. Shi zama ka ta'aba su kawai kuna sharholiya. Duk sai ku nemi a garin, sai in kun ga inda yake da sama sai ku je ku gina gidan banna, gidan sharholiya, gidan baɗala. Bai kamata ba. Wa tattakhizuna masani'a, kuma ga kuna riƙe manya-manyan gidaje, la'allakum tukhludun, kama za ku dawama. Yake ta za ku dawama. In ga gine-ginen da suke sai ka yi tsammanin wanda yi zai dawama. Kuma da ɗan adam haka yake, sai ya zo ya yi ginin da in ka gan shi kai sai ka yi tsammanin me, sai ka yi tsammanin shi zai riƙe ƙasa. To zai ga mutum ya zo ya kwatsa shi, wani ko shekara bai a cikin gidan sai ya ɗaya bar shi.
Gaskiya ne.
Haka wani ya zo ya yi gidan sarauta, ya maƙeƙen gida, sai aka sa mashi da gwalagwalai, aka yi shi da diyaman da komi. Sai ce kawai yana so da zai zo gwada mashi aibin gidan. Aibin gidan daga ta ba wanda gida kuma eh sai dai sirrin da zai hasada. Aka samu wani malami ta ba sai na je ba, ta na gano aibin gidan. Aka ce bi aibin gidan, ya ce aibin gidan abu ɗaya ne, ya dinga ya shiga, ya ce matsala ɗaya, wanda ya gina ba zai dawo ba a cikin shi. Matsalar ta ƙare, shi ne aibin. Da ginin da kai da za ka more da shi to da abu da ne, to kai da kai shi ta za ka yi, to ai ba ƙaramin aibi ne. Ka yi kayan morewa kuma nan da yan shekaru a ce ka ta yi kamarwa baya, ba wanda yake. To shi ne ana ya gaya musu kuna gine-gine kai ka ce za ku dawwama. Wani ma da wani ginin kai da sai a ce maka kamar shi kamar bai tsammanin ba zai
Zai mutu.
Amma yin shi aiki kuma ƙarshe gani wani gurin ma makewayin aljanu ne ma za a yi shi. Sai gani kawai gashi nan kuma an zo an makara shi, amma yan shekaru watan sai a ce maka wannan mai gida babu shi.
Gaskiya ne.
Ba ƙaramin aibi ba ne. To shi ne ya gaya musu, ya ce yanzu ku zo kuna ta manyan gine-gine, ya ce kamar za ku dawo. Wa idza baqashtum Batashtum jabbari. Kuma in za ku yi kamu, in kun tashi zalunci ba ku sassautawa, za ku yi zalunci irin na masu jiji da kai. Fattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa ati'un, ku yi kamar da abin da yake gaya muku. Wattaqul ladhi amaddakum bima ta'malun, ku ji tsoron wanda ya kare ku, ku ji tsoron wanda ya muku ƙari, ya muku madadi da abin da kuka sani. Menene amaddakum bi an'ami? Allah ya muku yalwa ta bi ta dabbobin ni'ima, shanu, raƙumma, awakai, wa bani, ya ba ku ‘ya'ya masu yawa, wa jannatin, ya ba ku gonakai, wa uyun, da idanun ruwa. Sai ce ku sani inni akhafu alaikum azab yawmin azim, ni fa ina tsorace muku azabar wani gini mai girma, wani yini mai girma. Qalu, suka ce kai, mu wannan wa'azin naka duk banza ne. Ca suka yi sawa'un alaina, mu duka ɗaya ne a gurin mu, a wa'asta am lam takun min alwa'izin, ko kai wa'azin ko kar kai wa'azin, babu abin da zai sauya mana. Kaga duk abin da ya musu wannan. Sai ana ce in hadha illa khulqul awwalin. Malamai suka ce tana da fassara jan guda. In hadha illa khulqul awwalin, suka ce maganar mutanen annabi mai Hudu ne. Ca suka yi ai wannan abin da ga muna yi ba mu ba ne farau, ai me al'ada ce ta mutanen farko, uwayenmu da kakanninmu muka suna da sharholiya. Kenan bai kamata kai a yanzu ka zo a ka sauya mu. Duk abin da ga muna na gine-ginen da muke yi, na kazan da muke yi, mu ma haka muka isko. Kenan hulkul me awwalin. Wasu ka ce a in hadha illa khulqul awwalin, wannan maganar ta gaya mishi halayya ta mutanen farko, kowace al'umma haka take gawa annabinta, duk in ya musu wa'azi haka suke mishi. In muka ɗauke da khuluq. Amma akwai kiratimi da ta ce in hadha illa khalqul awwalin, khalqu ba khulqu ba, khalqu khakin da wasu sama da ɗari bi ma'ana ikhtilaf. Suka ce wannan wa'azin da kake mana kawai kirkiran ƙarya ne irin na mutanen farko. Kenan zo nan magana sai yawa ne sai ga annabi Hud alaihi salam. Sai Allah ya kuma suke ce mishi wa ma nahnu bi mu'azzabin, kuma ka kare wa'azin ka babu yadda za a mana azaba, wai kamar Allah da gidansu. Fa kazzabu, sai sai ƙaryatar da shi, fa ahlaknahum, Allah ta sai muka halaka su. Inna fi zalika la'aya, lalle a cikin wannan labarin akwai izina. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, diya daga cikin su ba sa imani. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, la huwal azizu, shine mabuwayi, arrahim, shine mai jinkai. Da mun ce wannan Qur'ani ta guda takwas a cikin wannan surar. Yanzu mun kare labarin annabi Hud da shi da mutanen shi Adawa, sai wanne malam?
كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارحين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Yanzu kuma za mu je kissa ta biyar. Muka ce bayan Annabi Musa, Annabi Ibrahim, annabi Nuh, annabi Hud, za mu je kan annabi Salih. Allah ta kazzabat samudul mursalin.
Samudawa sun ƙaryatar da manzanni. Idh qala lahum akhuhum, ka tuna yayin da ɗan uwansu Salihu Salihu ya ce musu ala tattaqun, shi ma kamar yan uwan shi, yanzu ba kwa jin tsoron Allah? Inni lakum rasulun amin, lalle ni a gare ku manzo ne amincacce. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'un, ku mun biyayya. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, shi ma haka ya gaya musu, ban tambaye ku ba ku bani wani lada, in ajri illa ala rabbil alamin, sakamako na lada na Allah ne kadai zai biya ni. Sai ya ce musu yanzu a tutura kuna fi ma hauna amini, yanzu a ƙyale ku da abin da ke nan wurin amintattu, Allah ya ƙyale ku ku taba shi, fi jannatin, a cikin gonakai, wa uyun, da idanun ruwa, kai wa zuru'in, da shirke-shirke, wa naqlin, da itacen dabino wanda ɗalƙuha hadim, ɗiyan itacen da na nune masu taushi ne. Ni'ima ce Allah ya musu. Ni'ima ta gaba da suke yi, wa tanhituna min aljibali buyuta, zuwa suke su me su sassaka gidaje a dutse. Da Allah ce me wa samud alladhina jabu sakhara Bilwad.
بالواد.
Zuwa suke dutse suke zuwa sassake su ne su yi gida. Farihina, suna masu gwada gwaninta, ƙwarewa wajen gini da dutse. Wanda ba ƙaramin ni'ima ba ce. Ba siminti ba da tana ce yayin tsada, ba birgin laka ba, ba kaza ba, a'a, kawai dutse ne ake zuwa a sassaƙa a yi gini. Allah ce wannan nima ce maka mu. Sai ta to dan haka fattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku kare dokokin Allah, wa ati'un, ya ce shi ko kuma shi biyayya. Wala tuti'u amral musrifin, kada ku bi al'amarin mabannata, ku daina yin biyayya ga al'amarin mabannata. Su wane ne? Alladhina yufsiduna fil ardi, su ne masu ɓanna a doron ƙasa, wala yuslihun, ba sa gyara. Qalu, kaga wa di wannan wa'azin sai su kai, innama anta bil musahari, kai ma kana tun aka wasiri kanka ba ɗaya ba, hankalinka ba ɗaya ba, kawai gaba kawai da ya tuna musu ni'imar da Allah ya musu, ya muku kaza, yi ta suka me ta suka anta bil musahari, sihiri ne aka maka, an magance ka, hankalinka ba ɗaya ba. Ya ce to kuma suka ƙara gaya mashi ma anta illa basharun mithluna, kai ma ba kowa ba ne face mutum ne irin mu. Subhanallah. Illa fa'ati bi ayatin in kunta min as-sadiqin, in har da gaske kake wai kai ma'aiki ne, zo mana da wata aya da za mu gane in ka isa. Yace shi kenan, sai ta ba nesa ba take. Kana ce ta hadhihi naqatun, ga taguwa nan, laha shirbun, rana ɗaya za ta yi ta sha ruwan rahi, wala kuma shurbi yawmin ma'lum, kuma sai ku je ku sha ruwan a wata rana sananniya, kowa da ranar shan shi. Ku sani wala tamassuha bisu'in, kadda ku kusance ta da cutarwa, kadda ku taɓa ta, in kuka yaka fa ya akhudhukum azabi yawmin azim, azabar wani mai girma za ta kwashe ku. Suka ce a wanda shi baki abin naka kawai, fa aqaruha, kawai suka soke ta taguwar, suka abin da za yi. Allah ta hau kai, fa asbahu nadimin, sai suka waye gari suka ci da dama. Ai mun gani mutum ɗaya ne ya soke ta, amma Allah sai ta kamar duka ne. Can ya gama idan ba aka a shiqaha, lalataccen shine wai ɗauki wani abu ya gini zai soke ta, amma Allah sai ta yi in ga mutum ɗaya zai ɓanna, in ba mu hana shi ba to kamar duka ne muka yi. Shi ɗaya ya ɓannan, amma kuma Allah ya game duk garin. Cewa maka fa asbahu nadimin, me muka musu? Fa akhadhahum al'azab, sai azaba ta kwashe su. Allah ta inna fi zalika la'aya, lalle a cikin wannan labarin akwai abin ɗauka, akwai wa'azi. Amma wa ma kana aktharuhum mu'minin, Allah ce diya daga cikin su ba su kasance ba suna masu imani. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lahuwal azizu, shine mabuwayi, arrahimu, mai jinkai. Kissa da ake kata ba ana kata ba ne dan kissar. Menene annabin ya ce musu, su wace amsa suka bashi, kuma wani sakamako aka samu, shi na yasa kika kissa. Kaga mun yi ta Annabi Musa sun yi gwagwarmaya da Fir'auna, an yi kaza, an yi kaza. Ga Annabi Ibrahim alaihi salam yanda ya zo yayi gwagwarmaya, ga Annabi Nuhu. To me abin ɗauka? Ya zo ya bayyana gaskiya, Aka samu kangaru suka cewa gaskiya, kuma Allah ya kama su. Abu uku ne: aike, wace amsa aka ba aiken, kuma da sakamako ya biyo baya. Wanda shine abin da muka dai. Allah sa mi tare a cikin ladan wanda muka sai Allah gafarta mana, Allah ka ɗauka mu duniyar lahira, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka ba mu damana mai albarka, Allah ka yaye mana damuwar mu. Marasa lafiya Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah kara musu lafiya, wanda Allah ya amshi rayuwarsu Allah gafarta musu. Allah ka yi lada cikin ma'aunin da mahaifanmu, ka ɗauka mu duniyar lahira, ka kare mana matasan mu, ka kare mana ƙasashen mu, shugabannin mu Allah ka ƙara tusa musu tsoron Allah da san talakawa gaba gida. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.